Sunana Fatima Sale, sana'ar sarka da ɗan kunne a mujalla Matashiya na koya. Bayan na koya, na je kuma nake ta abin nan, na je na ci gaba dai da gwaggwadawa, nake ta gwaggwadawa har na kara kwarewa a kai. To yanzu har bayan sarka da ɗan kunnen kuma har jakunkuna nake abin nan da kuma awarwaro nake yi, da kuma awarwaro na hannu wanda ake mata suke sawa hannu. To sanda ma nake makaranta, sanda nake makaranta, akwai malaminmu, yawanci yawanci dai in ya shigo abin da yake gaya mana kenan, cewa ba dole sai mun yi aikin gwamnati ba. Mu abin da muka karanta za mu iya dogaro da kanmu, saboda vocational abin nan, vocational courses na koya, irin business education, amma a NCE shi na karanta. Saboda haka shi mutum zai iya dogaro da kansa, ba dole sai ya nemi aikin gwamnati ko yana ƙarƙashin wani ba. A'a, ni wannan sana'ar ya fi mun. Abin da ya sa kuwa, ga mace, mace in tana gida, ta tashi da safe ta yi abin da ya kamata, za ta iya ɗauko sana'anta ta yi. Kamar lokacin girkin abincin rana ma yayi, za ta iya tashi ta yi girkinta, ta koma kuma ta ci gaba da sana'anta. In tana da yara kanana ma, za ta kula da 'ya'yanta, ba sai ta ji ta nemo ko nanny ko wata mai kulan mata da su ba. Eh, abin da na kara kwarewa a kai, na kara kwarewa akan styles daban-daban ga kuma jakunkuna. Kwarin gwiwan da na samu shine ba sai na dogara da kowa ba, kuma zan iya taimakawa duk wani mai wanda zan iya taimakawa wasu ma daga ciki. Ok, kira na ga matasa maza da mata shine ba sai mutum, ba wai in mutum ya yi karatu ba dole sai ya yi aikin gwamnati ba. Mutum zai iya dogaro da kansa, ya koyi ga sana'o'i nan barkatai. Kawai mu cire son jiki, mu koyi sana'a. Kuma ilimin ma da muka koya, shi ma sana'ar da muka koya zai kara taimaka mana, saboda idan mutum yana da ilimi ma, zai ga sana'ar da zai koya, ilimin nasa zai kara taimaka mai. Saboda wannan jaka da ɗan kunnen ma yawanci yana buƙatar lissafi. Tun ba jakan ba ma, jaka, yin jaka ɗin da purse ɗin da yana buƙatar lissafi. Idan to kaga idan mutum bai da ilimi, sai dai kawai ya yi shi kawai yanda ya ga dama. Amma idan mutum bai da ilimi, sai dai ya yi shi yanda ya ga dama. Idan mutum yana da ilimi, zai iya tsara shi yanda ya kamata. Tunda wani abun sai ka ƙirga shi, ka ga nawa ne nan, nawa ne nan, sannan ka gama ya za ka yi ka haɗa shi, guda nawa ne nan, guda nawa ne nan. Alhamdulillah, ai ba abin da zan ce da Mujalla Matashiya gaskiya, saboda da farko ma a rediyo na ji suna talla, da na ji suna talla suka faɗi adireshin inda suke. A take a gurin na kwafi adireshin su da namban wayan su. A ranar da na ji, a ranar na taho na zo na nemi gurin, da kyar na samu nan gurin. Kuma dama na riga na kudiri niyya, na ce cikin ikon Allah sai na samu nan gurin sannan zan tafi. Ba inda ban je ba, na shiga har can abin nan, Galadima Road har ƙarshe, sai tambaya nake. Kuma yawanci wasu ma inda suke nuna mun ba inda ya kamata ba. So daga ƙarshe dai sai na fito, da na fito wannan hanya na zo na tsaya. Ban ma gano nan ɗin ba ma a lokacin, ban gano mujalla ɗin ba, kuma na tsaya opposite mujalla ɗin, amma ban san cewa ita ce, ban san cewa gun ne ma mujallan ba. So da ina ƙoƙarin bugo muku waya kuma can sai na ga signboard ɗin mujalla. Kawai sai na sallako na zo, na zo kuma a take kuma yanda aka karɓe ni, alhamdulillah. Suna da fuskan karɓan jama'a gaskiya. Ba zan ce musu komai ba, sai dai in ce musu alhamdulillah, don ba zan iya biyan su ba. Duk inda ka je aka baka ilimin wani abu, ba za ka iya biya ba. Mutum ba zai iya biya ba, sai dai kawai ya gode wa Allah, kuma Allah ya kara taimaka musu.